Ana da turin babur ɗin nan. Abin da za a yi shine mu je mu sayar da babur ɗin nan. Kai dan malam kai mana addu'a. Babur ɗin ya shiga da wuri ko bala.
Gaskiya ne.
Na azumi na addu'a ai laifin sai ya zama biyu. Ga sata ga sai da kayan sata. Ai mafita ɗaya ce mu samu wani gidan mu ba da ajiya ka kayaye mana yawa.
Yawa ga shawara. Ni wannan shawara ita na ga ya kamata a yi ta. Kun ga wani gida can. Ya kamata kawai mu je mu kai ajiyar mashin ɗin in mun dama ɗauka kawai.
Saboda ka ga yarinya a gidan shine kake magana a kai wani babur gida a ajiye?
Matafiya ne, matafiya, matafiya,
Gaskiya ni gaskiya tsakani ga Allah dan malam mu je a sayar da babur ɗin nan, na gaji wallahi.
matafiya, matafiya,
Shiga kuma mu dinga wahala.
Gashi na yi baƙo, kuma aike na akai. Za ka iya jira ko kuma za ka raka ni?
Wallahi duk yadda kika ce haka za a yi. Dama na ganki ne na biyo ki, akwai wasu kalamai da maganganu da nake so za mu da ke yanzu.
To tun da dai dan ni ka zo, hakan ma na gode.
Gaskiya ne. Ban san sunan malamar ba kuma.
Hauwa Kulu.
Hawwa'u, Hawwa'u. Gaskiya ne wannan suna ya dace da gaskiya ne. Hawwa'u ni dai suna na Bala. Kika ji ana ɗan Bala ni ne.
Au dama kai ne ɗan gudu da na ji ana faɗi?
Ba ni ba ne, ni baƙo ne gaskiya.
Okay.
Yawa. Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum. Yayan mu barka da zuwa.
Yawwa, ya gari?
Ya gida?
Ya garin ne?
Wallahi alhamdulillah.
matafiya ne,
Dan wata.
Na ne yana.
Bari shiga gidan fito ko?
matafiya, matafiya, matafiya,
Yawwa.
To, mu je ka raka ni.
matafiya,
Ai duk yadda kika ce yanzu ma ni sai in raka ki. Ai wannan ba matsala ba ne, ba damuwa ba. Kafa ta kafa ki in raka ki. Matafi kenan. Na samu shiga in raka ki. Ba na raka ki.
Ɗan azumi. Ɗan azumi.
Kai dai ka bari.
Ɗan azumi.
Sama.
Ɗan azumi.
To, sai dan wata kenan. Wato zance yayi daɗi. An ɗauki mashin ina da ɗan daraja an fita da shi. An bar min wannan. To ba matsala. Allah zai dawo da su lafiya. Mashin ɗin nan ma.
Gaskiyar lamari dan azumi baka da mutunci. Rashidin fa da ka sato na sirkina ne fa saboda Allah.
Kai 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 bala da aka ji. Kai harka kan harka ta. A cikin lamarin ka na sama ido ne? Dan haka ba ruwanka ka banni in yi abin da nake so kai ma kai yanda kake so.
Amma fa ina gaya muku duniya sai an bi ta a sannu. Duk abin da za ka yi ka dinga tuna gobenka. Bai kamata a ce muna danna hakkin wani akan wani ba. Allah fa baya barin hakkin wani akan wani. Ya kamata fa mu fahimta fa.
Kai ni fa fitsari nake ji.
Sabi.
Ai ni ma fitsarin nake ji.
To ai ni ma sai in bi ku in yi. Ta ina za mu ba ne muna raɗa hanya.
Ina aika wani mashin ɗin ma'azu. To ya na gan shi a nan? Wani iya mashin muku.
Kai. Kai. Wannan lafiya kuwa har yanzu? Me da? Dama kai ka ɗauki wannan mashin ɗin nawa? Shi ne baka gaya mun ba? Idan zaka ɗauka ai sai ka zo ka gaya mun. Ka san idan zaka je farauta ka ba zan hana ka ba.
Kwantar da hankalinka ma'azu. Ba ni na ɗaukan ma wannan mashin ɗin ba. Ganinsa na yi a bayan gari.
Eh.
Da alama wasu matafiya ne su uku suka sace shi. Dan suna gani na suka gudu. Ni kuma na zo alamar na gane wannan mashin ɗin, eh naka ne. Ka gane ai.
Eh.
Shi yasa kawai na gunguro shi na yi wata anan ɗin wajenka.
To abin da za a yi da Allah ka yi haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Yanzu abin da za a yi shine wannan mashin ɗin za ka tafi da shi. Idan za ka je farautarka da uzurinka sai ka riƙa ɗaukar sa kana tafiya da shi. Ni zan tafi da nawa. Kaji? Idan Allah ya sa an gama su shi sai a ba su.
To ba damuwa. Amma idan na je na gama uzuri na, wajen ka zan dinga dawo ma da shi, a wajen ka zai dinga kwana.
To ba komai.
Kawai sai dai in zan ɗauka kawai zan wannan in zo in ɗauka.
To shikenan, in kana ganin hakan yafi ba matsala. Ka je da shi yanzu ka tafi uzurinka.
Ba damuwa. To ba damuwa.
Amma ka tabbatar kana dawowa da shi in ba matsala.
Ƙawata, abin da nake so na gaya miki, bai kamata a ce idan rai ya ɓaci hankali nemo shi yake yi. Amma dan Allah ki yi haƙuri akan laifin da bai miki. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma ke ma kin shiga irin wannan halin, dan Allah ki yi haƙuri.
Dama neman ranar da zaki bani haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina min baƙin ciki.
Ba haka ba ne ba ƙawata. Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har yanzu kina son sa ko ba kya son sa?
Ƙawata, shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu, babu shi babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son fa ki faɗa kuwa yanzu mu ƙara min yi magana a hanya don sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a, ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan ƙaton mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi. Billahi lazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi. Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun rabon mu. Isa duk inda muka je za mu ɗan sauke guzuri ne. Mu zaman mu sai abin da muka samu za mu gaba ko?
Gaskiya ne.
Matafiya ne.
Aha, aiki ya samu, mu za mu zuba, Allah ya kawo ranar ɗiba, so a dashin wahala, mu za mu zuba.
Matafiya,
Kaga fa ni ban so ya bi yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya dai ni mu tafi mu bar gurin nan.
Ba fa inda za mu je sai ya
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta ta haɗu da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan ƙanwarka na fito ba. Haba.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su
To yanzu bara na shiga na ɗauko ma tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shi na shiga ki fito.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, an warka ko ɗiyarka ka tina a baya.
Malam lafiya ka sani ne mene maka?
Salamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Saka shi, mai dawa. Ya aka yi? Kai mai dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin ɗin.
Dan Allah, kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwan ka ƙaryata.
A'a, lafiya?
Yau.
Me yake faruwa?
Yawa, ya saki kan ɓarawo a gida? Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na jikin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, an warka ko ɗiyarka ka tina.
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan, duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Taɓin ja.
Ai ku ba zan rabu da shi ba tun da ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Bana so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Bana so to ana mai ƙarya. Gaskiya ni bana so, bana son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Matafiya ne.
Su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalarka. Ko ina ya ka dinga bada mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taɓa ke kin sani kuwa? Kin sani ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi ya
Nuna misi mana. A'a. Ina ka
Mu baya ni.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Suna na Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiyar salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala idona ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwake cikin coci da cilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada,
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.